Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yi magana bayan zaɓin sabon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa sabon shugabar hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da ya zaɓa a ranar Alhamis 9 ga watan Oktoban 2025. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana dalilan da suka sa ya zaɓi Profesa Joash Amupitan San a matsayin sabon shugaban hukumar zaɓe ta INEC. Hakan na cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan bayanai da sadarwa Bayo Onanuga ya tabbatar. Profesa Joash Amupitan mai shekara 58 da haifuwa, haifafen Ayetoro na ƙaramar hukumar Ijumu a jihar Kogi. Kafin wannan naɗi shine mataimakin shugaban jami'ar jihar Plateau, kuma yana riƙe da makamin shugaban hukumar gudanarwa na jami'ar Joseph Oyo Babalola da ke Osun. Ya karanci ilimin shari'a har zuwa digirin digirgir wato PhD a jami'ar jihar Plateau a jami'ar Jos bayan ya kammala karatunsa a kwalejin fasaha da ke Ilorin a jihar Kwara. Bayan ga aikin jami'a, Profesa Amupitan ya taɓa zama a kwamitocin gwamnati na hukumomi da dama, ciki har da majalisun ilimin shari'a da na malanta wato Nigerian Institute of Advanced Legal Study da Council of Legal Education. Tinubu ya ce ya naɗa Amupitan ne saboda rashin nuna ɓangare a siyasa, gaskiya da kuma kyakkyawan tarihin aiki da yake da shi. Shugaban ya ce Profesa Amupitan shine mutum na farko daga jihar Kogi da aka taɓa naɗawa wannan makami mai girma. Tinubu ya yi wannan bayani ne a fadar shugaban ƙasa Abuja yayin taron majalisar koli ta ƙasa da ta tantance naɗin Profesa Amupitan. An zaɓi Amupitan ne domin maye gurbin Profesa Mahmud Yakubu, wadda wa'adin mulkinsa na shekara 10 ya ƙare a ranar Talata ta gabata. Tinubu ya jaddada cewa Profesa Amupitan malami ne na shari'a daga jami'ar jihar Kogi kuma mutum ne mai muhimmanci wadda ya tabbatar da bin gaskiya da riƙon amana a fagen ilimi da shugabanci. Gwamnan jihar Kogi Alhaji Usman Ododo ya yaba da naɗin, yana mai cewa tarihin rayuwar Amupitan ya nuna gaskiya, kishin ƙasa da kuma jajircewa wajen hidima ga al'umma. Ana sa ran shugaban ƙasa zai mika sunansa ga majalisar dattawa domin tantance naɗin nasa kamar yadda doka ta tanada. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.